Yanzu in na gaya muku wasu rikita rikita da na tarar a kurkuku ɗin wala da ku sha mamaki, wani abu sai kai kuka da idanunka. Akwai yaron da na gani yana wucewa, wannan mafi karanci zan ba ko samun ba abin nan ne wajen su ba, yayi baƙiƙirin yaron nan, kayansa ya yayyage, shi yake kawo, yana kicin ne yana aiki, ya kawo abinci ma waɗansu 'yan prisoner ɗin. Sai na kira shi na tambaye shi, kai a ina kake aiki? Ce a kicin. Tun yaushe kake nan? Ya ce yana da kusan shekara guda da rabi yanzu. Shekara guda da rabi, eh. Wani kotu kake zuwa? Ya ce an kai shi kotun magistrate. Yanzu kuna zuwa? Ya ce a'a, shi tun da aka kai shi sau ɗaya ba sake mai da shi ba. Kuma laifin ma ba da ake tuhumansa da shi, in laifin ne ma, magistrate bai da iko a dokan ƙasar nan ya hukunci. Wai abin da suke kai ka ajiya, in aka kai ka ajiya, an ka gama wannan ajiyan ko wata uku, daga nan a kai ka alƙalin da zai maka hukunci shine high court. Haka fa ake a doka. Magistrate ba zai maka hukunci ba, babu, amma sai a ce ajiye ka, in yaje sai tura ka kurkuku, sai ka ci wata uku tukuna, sosai sai kai ka inda kotun da take da dama ta maka hukunci shine high court. To shi wannan yaro an kai shi magistrate sau ɗaya, kai shi wata ukun ta wuce, shida ta wuce, oho, shekara ta wuce, oho, file ɗinsa ba a san inda yake ba. To amma kun abu mamaki, kun san me laifinsa? Na ta mace, me laifinka? Ai na yi bincike a kansa da yan garin su wanda suke wurin. Ya ce wata rana ya fito gona ne, abin tausayi. Ya fito gona sai ya samu irin burbuɗin aluminium na waya na wuta. Ashe irin vandalizers ɗin nan sun zo sun yanki wayan wutar lantarki sun tafi. Wajen da suke ɗaɗɗaura suke yin kasu ɗaurewa, sai suka bar 'yan guntaye. Shi kuma da ya ɗauko na 'yan gunta sai kai bola jari. 'Yan gunta tsoro ne fa. Wayan kan mai yawa an tafi da ita, ya kawai shi bai sani ba dan gurgu. Ashe ana neman wanda suke wani abu kawai, da aka zo aka samu sai aka kama shi. Kun san nawa ya sayar? ₦900 ne ma, bai kai ₦1,000 ba. Billahi allazi, ₦900. Kun ga abin da bai kai ₦1,000 ba, ya shekara guda da rabi ba amma kai shi kotu ba, kuma ranan kai shi ba. Abin da bai kai ₦1,000 ba, amma ga wanda suka ci biliyoyi suna nan, an san su kuma suna. To sai na ɗauke shi, sai na je wajen gidan shugaban prison ɗin, na gabatar da shi, na ce masa ga wannan, ga abin da ya mun bayani halin da yake ciki. Sai ce to malam, ni ba yadda zan yi, mu ajiya ake kawo mana. A haka ne mana, gaskiya ya faɗa. Ya ce mu ajiya ake kawo mana da takarda, in an tashi a zo a sake karɓan ajiyan da takarda. A to ni ma an kai ajiya ta ko ai abin da faɗa haka ne, ni ma an kai da takarda a ajiye ni, da aka ba da beli na aka kawo takarda za su karɓi ajiyansu. Mujirmai. Ba gane ba ne. Ya ce malam wallahi, ya ce wallahi ni ba abin da zan iya wani shari'a, abin da zan yi kawai a guda shine akwai wasu kofas irin masu hidima makasa ɗin nan, akwai lauyoyi a cikinsu, sun ce a samu kamar mutum uku. Jiya suka, mun yi magana yau, ce jiya suka gaya masa, ce a samu mutum uku waɗanda suke da irin wannan kes, wanda kes ɗin kamar ya mutu yana nan suna zaune ba san yadda za a yi ba, su za su je su kare su. To shine aka ɗauki sunansa aka rubuta cewa za a ba da wannan lauyoyin su je su nema masa haƙƙinsa, ko a masa hukunci ko a sake shi. Kaji akan ₦900, bai kai 1,000 ba. Yana ta dafa abinci, ya yi baƙi kirin wuta, zafin wutan kicin ɗin ta mai da shi bulok, wanda inda biyansa za a yi miliyan guda ba za ta biya shi ba, ba za ta biya shi ba. To ina za mu je da irin waɗannan abubuwa dan Allah? Wanda laifin bai wuce ma dan wannan gutsutsura ɗin, in aka kawo maka alƙali a ce mata bari a ɗan maka ɗan bulala don a koya maka hankali, in kaga irin waɗannan abubuwa kar ka ɗauka ba, shikenan ba masa bulala a 15 a sallame, shikenan ce. To an tashi an kai shi ki hara guda da to ai ba masa hukunci ba, yana fa jira ne, yana jiran shari'a ne, kuma ba ranan zuwa ɗin da ma yana zuwa mana. Shi ma shi alƙalin ba da kai shi ba.